أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin addu'a garkuwar musulmi. A satin da ya gabata mun karanta addu'ar da ake idan za a shiga masallaci, wato kawai da muke ganin ta a nan wurin, muka ce mutum ya karanta sai ya shiga da ƙahon shi ta dama. To yanzu ba mutum ya gama ibada shi zai hito waje, ita kuma wurin hitowa sai ya hito da ƙahon shi ta hagu, sai ya karanta wannan addu'a da za mu gani. Addu'ar hitowa daga masallaci, wato masallaci, ita ce bayan ka hito da ƙafarka ta hagu, sai ka ce: bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlik, Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim. Kenan wannan ita ce ta hitowa daga masallaci. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlika, Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim. Wato wannan ita ce ka ce bismillahi, da sunan Allah na hito daga cikin masallaci. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, tsira da aminci Allah su tabbata ga annabi, wato annabi Muhammad kenan. Ka mishi salati, ka mishi sallama. Sai ka ce Allahumma inni as'aluka, Allah ina roƙonka, ya Allah ina roƙonka, min fadlika, ka bani falalarka, ina roƙonka daga falalarka. Duk wani abu da yake falala a wajenka kake ba bayonka shi na karamci, na girmamawa, wato na falala, Allah ka bani. Sai ka ce Allahumma a'simni, ya Allah ka kare ni, ka tsare ni, mina shaitanir rajim, daga sharrin shaiɗan jihohi. Wannan ita ce addu'a da mutum za yi lokacin da ya to daga cikin masallaci. Wato bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlika, Allahumma a'simni min ash-shaytanir rajim. Wannan ita ce abin da mutum zai karanta bayan ya hito.